Mun hito mu yi tattaki ne daga nan zuwa INEC, hukumar zaɓe. Kuma dalilin da yasa za mu yi wannan tattakin shine don saboda mu sanar da mutane, mu kuma ƙara wayantar masu da kai akan cewa su fito su yi zaɓe a ranar Asabar 18 ga wata da ke zuwa, in Allah ya kai mu. A'a, ba mu makara ba, saboda a zaɓen nan an so a yi shi satin da ya gabata. To amma saboda rashin yin zaɓen, wasu ma sun fara tunanin cewa zaɓen in sun hito ba lalle ne su yi shi, wasu ma ba za su fito ba. So shi ya ma ya ƙara motivating ɗinmu, ya sa muka ce lalle lalle za mu fito don mu tabbatar cewa mun gaya wa mutane kar su ji wannan kada ya sa su su ji ba za su iya fitowa su zaɓe ba. Su fito su zaɓi abin da suke so, kuma zaɓen su zai yi counting. Kuma duk abin da rashin hitowa su zaɓe kaman ba su son su exercise civic responsibility din su ne. So shine wannan, kuma muna kira ga mutane su fito su zaɓe ba tare da faɗa ba, ba a cikin lumana akan nan, kuma su tabbatar cewa a zaɓen su an ƙirga ƙuri'ar su kamar yadda ya kamata. To wannan da ya gangami zai amfane su, saboda mu dai mutane ne civil societies da wanda mu ba mu da wani political party. Saboda haka mu ba 'yan party A ba ne, mu ba party B ba. Saboda haka in dai har mun hito, to mun nuna musu akwai mahimmanci sosai kan mutane su hito su zaɓi shugabannin da suke ganin za su ja ragamarsu nan da shekara 4. Kuma wannan zaɓen shine ɗaya daga cikin zaɓe mafi mahimmanci, especially idan considering cewa wa'annan gwamnonin da za a zaɓa su ne wa'anda suke kusa-kusa da al'umma, so akan fiye da wancan wanda aka yi.
Kamar da ina da ina za ku je wannan rally?
To wannan rally yanzu za mu tafi daga nan zuwa roundabout ɗin nan na Barhim Estate, daga nan kuma za mu tafi through Kwado, daga Kwado kuma za mu gangara mu shiga ta wurin ofishin 'yan sanda, kan nan mu je hukumar zaɓe. Part of our duty is to educate, is civic education, to ensure we give awareness to the people to come out and vote and make sure their vote count.